Amanar majalisin nan. Baba Malam Ya'u bai ci mutuncin majalisi ba, bai ci amanar majalisi ba. Baba Malam Sagir bai ci amanar majalisi ba. Malam Bako, Alhaji Bako bai ci amanar majalisi ba. Alhaji Baba Shehu Barau Ningi bai ci amanar majalisi ba. Sun riƙe amana tsakaninsu da Allah. Munafukar majalisi ta titin Federal, munafurcinki ya ƙare a kanki. Da ikon Allah kuna nan za ku gani nan gani nan bari. Dutsen Tanshi ne fa, yadda azzalumar gwamnati ta buga ta barta, sarki ya buga ya barta, munafukai sun buga sun barta, ƴan ƙungiya sun buga sun barta, turarru cikin madakila sun buga sun barta. ‘Yan aika daga cikin ƙungiya sun buga sun barta, ‘yan aika daga ƙungiyar madakila sun buga sun barta, kuma munafukar majalisi haka za ku buga ku barta. Dutsen Tanshi ne, dutsen tauhidi, ikhlasin mai wajen, tsoron Allahnsa, tsayuwarsa akan addini, gaskiya da gaskiya, babu zigza, ba munafurci, babu waige-waige, ba a tsoron kowa, ba ma shakkan kowa, Allah kadai muke tsoro. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Kuma haka za ku buga ku batta insha Allah ta'ala. Wal wajibu alal muslimi, abin da yake wajibi akan musulmi, al muhafazatu ala aqidatihi, ka tsaya ka kiyaye aqidanka, mimma yufsiduha, akan abin da zai bata ta, aw yakhillu biha, ko ya haifar wa aqidanka baraka. Ina fata an gane. Kar ka zamo munafiki dan kwaram, ka tafi gona. Kai Malam Usman, ka je kasuwa, ka tafi gona. Mai majalisin yana noma, yana dillanci, yana kasuwanci, yana da makaranta, yana da asibiti, yana da shaguna, yana kiwo. Eh, kai me yasa da ka rantse da Allah dole sai ka hau mota da wannan? Shi motansa shi yake saya da kuɗinsa, mu ba da kuɗin mu. Eh, yawa, saboda haka gona muka je, Allah ya ba mu kuɗin mota, kai ma ka je. La ya ta'ata ma la yajuzu min al-adwiya. Saboda haka kar ka kuskura ka je kana ɗaukan magani wanda bai dace ba a shari'a. Kada mutum ya zo ya yaudare ka, ka je mace tana da aljanu ka ɗauki matanka ka kai ta wai ta je mata magani. Ka kiyaye wannan. Kada ka kuskura a ce kasuwanka ya fara samun matsala, ɗauke ka a kai ka wajen wani tsoho ya maka rubutu a tafin hannunka ka tanɗe. Baka da aƙida. Eh mana, shine ka tanda aƙidanka. Saboda haka dole ne ya zama duk abin da zaka yi, duk a kasa ba ne. Yasa Sheikh Ali bin Baz yake fada, ko a wasa aka zo ana hira aka fara maganan aqida, kace a ku ai neutral ne, ku ba ku da aqida. Baka da aqida, to kai arni ne in ka sani. Duk wanda bai da aqida kafiri ne, ya kamata ka san wannan. An gane? Yawa, saboda haka ba wasa a babin aqida. Bala ya ce wala yadhhabu ila al mukharrifina wal musta'wizina, mutum ba zai tafi zuwa wajen yan duba ba, ba zai je zuwa wajen wane, zuwa wajen wato ainihin yan malaman tsubu ba, li yata'alaja indahum min al-amrad, domin ya je ya nemi mai magani a wajen su. Ka kiyaye. Yana faɗa, asar ya tabbata da yake magana, man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'ad, dukkanin wanda damuwa ta same shi sai ya bi hanyar da ya dace wajen warware damuwansa, to Allah zai maye maka gurbin damuwa. Amma wa man tasha'abat bihi al-ahwal min humid dunya, duk wanda damuwa ta same shi sai ya kama hanya ya bi wani kwazazzabo domin neman waraka, to lan yubali Allahu fi ayi awdiyati halaka. Allah ba ruwansa wani kwazazzabo kaje ka mutu, kai ka sani. Baka da lafiya, ka nemi hanyar da ya dace, banda zuwa wajen yan bori, banda zuwa wajen abin nan, wato ani malamai masu aljanu wajen karɓan magani. Ka kiyaye. Yawa, ka bi hanyar da ya dace don neman waraka. Li'annahum yumriduna qalbahu, domin kuwa za su sanya maka cutan zuciya, Wa aqidatahu, da aqida. Wa man tawakkala ala Allah kafahu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Malam ya ce duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah shine ginshikin sa. Yawa, saboda haka mu dogara ga Allah, Allah shine mai azurtawa. Malam.